To yanzu bari mu ce wancan ɓangaren na abin da ya shafi jin menene ake ce mana. Can baya satin da ya wuce Allah Maɗaukakin Sarki yana magana akan masu ganin ba annabi ya kamata a bai wahayi ba, tun daga manyan mutane masu iko, masu kuɗi, an lura, su ya kamata a ce. Sun manta kuma gidansu annabin su ne masu ikon, su ne masu kuɗin, su ne masu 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 masu. An lura? Bari in mun je wajen Sayyida Khadija ma yi wannan magana in an jima kaɗan. Yake cewa Allah ya gaya manzon Allah, walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arija alaiha yadhharu. Inda ba dan duk duniya za a zama ɗaya ba, a zama wani al'umma ɗaya, ma'ana kowa ya zama kafiri a ƙibin Allah. Ya ce wala da wanda duk wanda ya kafirce sai mu sallame shi a nan, mu gana masa duniya ba ko duniya ce dai imani da ita, sai mu jiya masa daɗi da ita ce, da sai mu sanya gidaddajin su ya zama mun ba su suƙufan rufi ko rufi ko suƙuf. Kwatancen da ne na da cewa wannan abin da ake yi a kaman a barek, yan rumfa da soja masu duti suke hawa sama su zauna. To in mai kuɗi ya shahara ko sarki ya shahara yana da irin wannan a saman gidansa, kowa saman za a yi sama sai a yi masa. Za a ko mutum gida ya ƙato a yi, za a yi wani gini a sama a yi masa, a yi gota, kamar in an yi bene sai a yi gota, ba za a kare wajen ba, amma shi ke gama ana jera kujeru a wajen, in dai kowa, in dai mutum da ya cika da yadda yake sai ya samu rayuwa. Ƙasa kuma da farfajiya, ga katanga ta kewaye gidan, ƙasa kuma da farfajiya inda zai ga 'ya'yansa suna ta wasa, suna da masu ƙwallo da waye, duk dai gidan da shi kuma yana sama yana gano, yana gano na waje, yana gano na cikin gida. Ga wanka yayo kuma iya wanka ana gano shi, an lura. Ya ce to inda ba na haka ba kowa sai mu masa wannan, in yayi gidan Allah ya yi masa irin wannan suƙuf ɗin na sama wanda zai hau ya zauna ana gano shi daga waje in yayi kwalliya, amma ya rinƙa ɗan zazzagaya a kai, ya tashi ya je wancan bangon ya ɗan jingina da rela, ya leƙo ƙasa, in ya da tsakiya ya jingina da rela yana ganin nan, ya koma can ɓangaren ya jingina da rela yana ganin masu wuciya ta kowane ɓangaren. Allah ya ce da kowane kafiri sai mu masa haka. To dan dai kada masu raunin imani su ce kai ni ma Allah sallama ni. Gani ko? Da yawa zai ce kai ni gara dai su ma dai a sallame su a nan kai ya zama sun zama yan rakiya. Ta lura? To shine saboda tsabar rashin kiman duniya a wajen Allah ce da haka za mu yi musu gidan kuma ya zama na fidda, azurfa. Ka gani ko tatacciyar azurfa wadda ta amsa sunanta, wa ma'arija da matattakalai, shine ce mana salalim. Ka gani ko? Salalim shine sullamun akwa, tsani. Idan mun kawo ko da yaran mu na Zaria muna cewa akwa, Kano a ce tsani, to Kano ma duk yaran mu ne tunda duk garin mu ne da Zaria da Kano. To shine yake cewa alaiha yazharu, sai su rinka bayyana akai kamar yadda na kwatanta, nan yayin a jikai haka, ka gani. To kuma sannan sai Allah ya ƙara da wawala ya ce wal buyutihim abawaban wa sururan, a gidan da su kuma mu sa musu ƙofofi. Ƙofa ba ƙyaure ba, akwai ƙyaure da ya amsa suna ba wanda ake cewa gate, wannan gate ɗin da ake da gate ɗin da za su sa na gidansu, shi ma duk ya zama min fidda, na azurfa ne zallata. A gane ko madarar azurfa a abin nan. Me yasa ba a ce masa zinare da sauransu, lu'ulu'i da waye? Wannan Allah ya keɓe abinsa ga mu'minai a aljanna, amma dai ita dai azurfar dai da ake ta ƙawo da ita ko. To ya ce sai mu sa musu haka wa surran, mi musu matasai wanda za a rinka jingina a kai. Surran min fiddatin jam'u saririn, jam'u sariri ne, saririn ƙwaya ɗaya kenan abin jingina. Kuma ya danganta da fulo na cikin na kan gado da wanda ake zubarwa a tsakar ɗaki. Ka san a fada in ka je za ka fulo da ga an yi sai wasu kala kala, wani dogo, wani mai rawun, wani gashi nan. To duk irin su sai mu yi musu, mu watsan musu da su a fadojin nasu, shi ma duk na azurfa. An lura? Ka gani ko? To shine yake cewa alaiha yattaki una, wanda su rinka jingina a jikinta. Shine yake cewa a ala tilka surari, wannan jam'i na surar din sarira, ka gani ko? Yattaki una, su rinka jinginuwa a jiki suna jin daɗi, ka gani ko? Saboda hutawa. Allah ya ce duk da sai mu haka. To amma matsalan aka haka zai zama an samu matsala, ya gani ko? A waja'alna lahum zukhrufa, kuma mu ba su zukhrufan zina, ka gani ko? Wa zahaban, kayan kwalliya. Zukhrufan yanzu ita wannan ba ƙofa za a yi da ita, zukhrufan azurfa ce ita ba, amma ƙerarriya. In an kawo madarar azurfa wadda ba ƙera ta ba, za a kira ta da azurfa.
Kaga in kyaure aka yi da sauran da rufin ɗaki an gina fada da shi. To zukhrufan kuma wanda zaka sa a hannu, da na hannu da na irin su zobe da sauransu, in ma da ne da nauyi da waye, shi ma da ai musu na azurfa wa zahaban da kuma zinare. Ka gani, ka ganin da yake a jika za a sa, sai aka sa musu har da na zinare. Allah ta'ala ce duk sai mi musu wannan. Kuma da yake da azurfa da zinare akwai na duniya, akwai na aljanna. An lura kamar yadda ya kasan yadi ai wannan nasawa gaje ga wani yadin na aljanna, to sai mutum ya sha. Ko yadin mu nan haka ai muna da original ko muna da kuma ordinary na abin nan, akwai original 1 da 2 har a zo kuma an lura yawwa. To ko yadi na nan duniya, to original na ƙarshe shi ba ma za mu kira shi da ba mu san me za mu ce masa ba, pure original ko me za mu ce, to dada to na yana aljanna. Saboda kowane abu da gani a nan abin gannan ne jabi ne. Ka san dai yanzu kamar a duniya abin da ake fitina al'umma su mutanen duniya bai wuce kamar a ce kuɗi da mata ko da irin su motoci. To dukkan mota a duniya to ta aljanna ta fita. To kila wani ya ce har da mota, ai ba mu taɓa ji an faɗa a cikin Qur'ani ba. Ai da lokacin wanda ake magana da su, su ba motar, amma an ce musu fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-a'yunu. Cikin aljanna akwai abin da duk rai in ta gani take so, duk abin da rai take so akwai. Ka gani, wa taladhdhu al-a'yun, idanu kuma ta ji daɗi in ta gani. To su ba su zo nan da akwai da mota ta zo da jirgin sama a lokacin da sai an musu, amma kaga an musu magana jirgin ruwa ai da yake lokacin ana yi na katakaiya ma da ake kerawa. To sai ke ce cewa inda a ce akwai mota da mun yi magana, da an yi magana mota a Qur'ani, an lura. To amma tunda ba ta, sai ya zama tana cewa ba mana magana mota aljanna ba, amma tabbas akwai mota a aljanna wacce a duniya wacce yanzu aka fi yayi. Ka gani ko in ka je ka samu masu kuɗi ko su gwamnoni ko su ministoci, su ne in an zauna a ofis zaka ji ana kai kaga wata mota ta fito, subhanallah. Su kansu ministoci ka ji ana an tafi an ba mu. Me yasa aka tafi aka bashi? Bai da kuɗin da zai iya saya. Minista fa da su irin su sanata aka yi yayin mota, kuma wani lokacin dangan suke yi tunda sun mai da 'yan ƙasar mu wawaye masu sata kuɗi su je su zo mota. Wani ma zuwa zai kamfani ya ce a masa ta musamman wanda ba irin ta duk ƙasar. An gani ko? To shine sai ya zama tana cewa Allah yake mana magana. To duk na nan duniya sai ka je lahira zaka san cewa ashe ma ba wani abun ƙwarai ba ne ba. Kamar yan da an suka dawo, wanda ya san da Fodi ko in ya zo yanzu in ya ga jib kai ka ce da Fodi da kujerar ta irin wannan bencin ne ko zuwanta, kuma sannan a jera ku wani benci ne wani wani can wani can, kowa yana kallon kowa ko kamar an yi zaman cin abinci. Ya gani wani mutumin da kwiɓi zai je garin su, wani da baya da baya, na diran ne zai je da gaba. To yanzu sai ga jib habba, to kuma mallan ne ka kai shi kuma ka ce zo mu je wani waje, ka ɗauka sai ka je da shi airport, sai ya ga wani abin zindindin a zai ce wannan ba ce ai da shi ake zuwa gabas maka fa in zo gabas kake suke jiya wani za a tafi a shekara 5, 6, 10 ana tafiya kan aje. Sai ya tashi ya ga agogonsa awa 3, ya ce mun zo Jidda. Jidda Jidda dai da kasa ne. Inna lillahi wa inna, ko baka lura ba, to kaga zai mamaki ai. To a nan duniya ma kenan wani za a bashi mamaki in abin ya dawo. To in ta ƙare ita kuma mu ma mun je lahira duk sai mu zama yan ƙauye, saboda abin da Allah ya tana wa mu'mini a can. Duk na nan Allah ya yi su ne ba da ba su da wani kima a wajen Allah, da ya ga dama ta haka zai kafirai, dan dai kar ya zama an ɗimauta. Yanzu ma mutum zai hau jirgin sama ce ka shege bature, hai kaza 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 kaza, ya manta ilimi ne ya sata a cikin Ali. Bari in ce a cikin Ali shikenan ko ilimi ne ya sata a cikin Ali wanda aka ƙi a karɓa, ka gani ko? To ya sata a cikin Ali, shi bature yake ta wannan abun. To shikenan, waja'alna lahum zukhrufa, mun sanya musu ƙerarrun abubuwa na zinare din, wa zahaba da na azurfofi, ai da na zinare da na azurfa. Wa ya ce abin nan in din ta zama mukaffafa min athqila, ka gani ko? Ai ya ce wa in kullu zalika ko mu yaya karanta mana? Na'am, yawwa, wa in kullu zalika ko yawwa. To shine ya ce mukaffafa min athqila, ba za a ce mata wa inna ba, wa in kullu zalika, ka gani ko? To kuma ce wa ina kullu zalika, ce wa in, tunda an ce wa ina kullu zalika kuma zai zama ya ga ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayati dunya. Ku sani wa'annan gaba ɗaya, ka gani ko, Kullu zalika ai lamma ai qita mata'ul hayatid dunya. Duk wani abu da lissafo, su jirgin nan da yan da ba su gani ba, da mota da waye, wani dan gutsure ne, wani dan mintsini ne. Kaga an san binci ne ai. Ya in ya ce dan mana dan ma dan binci ne, yaro in yana cin nama ne ce dan samun ya dan gutsuro. To Allah ya ce wani dan binci ne na rayuwar duniya, ba ma lahira ba, na rayuwar duniya. Ka gani ko? A wa ammal akhirah, amma na lahira, la ilaha illallah, ya ce hiya aljanna, aljanna ce allati hiya inda rabbika, inda mahalli litfihi. Ka gani, a wajen Ubangijinka, ma'ana a wajen jin kan Allah madaukakin sarki, sai ya tanade ta kawai lil muttaqina, ga masu taqwa. Shine ya ce su waye masu taqwa? Alladhina yajtanibuna al-kufra, wanda suka kaurace wa butulci. Kafirci shine butulci, suka ƙi bin wanda ya yi su, suka butulci. Ya yi su, ya tsara masa tsari, sai a'a, ka dai gama ka yi mu ne ko? Eh, to kawai mu ba mu. Shine kafirci. To suka butulu. Wal ma'asi, da kuma masu sabo, su kuma ba su yi butulcin ba, sun ce sun yarda, amma kuma dai daga cikin abubuwan da aka tsara sai zama suke su yi wannan, su ki wannan, su yi wannan, su ki wannan. To duka to muttaqi ne su ba su fasu bace wannan. Muttaqi ne bai kafirci kuma baya saba wa Allah madaukakin sarki. Allah ka datar da mu. Wa man ya'shu ayyata ama aw ya'ridu an dhikrir rahmani, wanda ya rimtsa ido ya manta da Allah, ka gani, ya ta'ama ya tilasta kansa makanta da idansa. An lura, makaho wanda bai gani sunansa mara lafiya. In ya yi imani da Allah da Annabi da Ali, ba makaho ba ne. Makaho na hakika shine wanda idansa yana gani, yana ganin karanta Qur'ani, amma ya ƙi imani da Allah da Annabi da Ali, to nan shi an makaho. An lura? To haka kuma mahaukaci me yawo da tsummokarai a jika mara lafiya sunansa. Kauɗe da mahaukaci, burkiɗe da mahaukaci, hamshakin mahaukaci shine mai hankalin da ya san ƙala Allah ƙala Rasulullahi, ya ma gane, ya ma fahimci me Allah yake nufi, amma sai ya ƙi. To na shine karcecen mahaukaci, hamshakin mahaukaci. Shi ko wannan mai yawo da tsumma ba mahaukaci sunansa, sunansa mara lafiya. Ire-iren wa'annan. To duk wanda ya rayu ya makance ga barin tunawa da Allah, ya manta da Allah, an zikirin rahmani ya ashu shine ko ya ish, ya rayu. Ka gani ko? Ita kalmar ya ashu din ana cewa ya ta'ama, ko kuma a ce ya ashu, ya rayu, an zikirin rahmani, ya an tarki zikirin rahmani, ya zama ya manta da Allah. A bajet din rayuwarsa ta duniya ka kaf ba Allah. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya hum an al-akhirati hum ghafiluna. Duniya kawai, ba wani batun Allah gaba gare shi. To duk wanda ya zama haka a rayuwarsa ta duniya, nuqayyid lahu shaytana, nuhayyi lahu, za mu cinno masa shaydan na jinni ko na mutum. An lura? Sai ya zama ya ce na turkuhu hatta ya zahabu li igwa'i, za mu bar shi har Iblis ya zo ya ja shi. To nasa ne, inda yana tare da Allah, to Allah ta'ala zai kuma zai kula da shi, ya ci gaba da gwada masa wanda ya kamata ya rayu. Idan ya ƙi, ya manta da Allah, shi ma sai Allah ya manta da shi. To yanzu ya zama kayan shaidan, tunda yanzu ba shi ba Allah. To Iblis sai mu cinno masa Iblis, ma'ana mu ƙyale shaidan da shi. Kaga ashe, kaga in ka damu da Allah da manzon Allah, ka fi ƙarfin shaidan. Allah, alƙawarin Allah ne ya baka kariya yanzu daga sharrin shaidan. Amma idan baka damu da Allah ba, kai kawai dai ka ji ka ci ka ƙoshi, aljihunka ya cika, ka ganka da gabcejin gida da mota da mataye da 'ya'ya, wannan ne a gabanka. Amma duk wani abu kuma duk wani matattakala da zaka taka ka cimma wannan, zaka yi shi ko Allah yana so ko bai so. To irin shine Allah yake bari da Iblis sai ya cinno ma azzalimi, ya zo maka da rafa ya ajiye, kaza muke so a yi mana, ci an gama, Allah bai honorable, eh, tsara masa, sai ya karɓi rafa sai sa a ajihu ko wani abu. Amma mumini wanda ya imani da Allah, ya yadda ya rayuwar da Allah da Annabi da Imam Ali suke so, ba a taya shi. In ma an zo an taya, ba a ƙara dawowa. An lura? Ya fi ƙarfin tayi. Ka gani ko? Wani ana iya ma ɗan gwada tayawar, amma in ka gama har azalimi zai iya zuwa ya ce zai taya ka, ba sa tsoro, sai dai ba sa za su iya zuwa ga dangadan su ce su taya ka. Ba a samu wani tsagera a cikin ku su ce ɗan tuntuɓan mana wannan nan na cikin ku, ko za mu sa a yi kaza. An lura?
To in kaga har iblis shedan azalimi zai iya zuwa da kansa ko ya bugo ma waya ya ce kaza muke so, to ka ƙara mujahada. An lura, ka ƙara mujahada. Idan ka riƙa tsoro ma yake, sai dai yi aiki. Bubakar ba sai dai yi aiki, bai isa ma yanzu wajen ka ya ce zai taya ka. To haka shi ma wancan iblis din, shedan din na ɓoyen jinnin, shi ma haka yake tsakaninka da shi. Wani bai iya zuwa wajensa ba. An ce wata rana an taɓa turo wani shedani zuwa ga Malam Yakubu ba. Ya ce kai, a wannan Azra'ilu ne, ba zan iya zuwa wajensa ba. Haka ya ce. Ana ba wata baiwa Allah ruƙiya, sai yake faɗa ai wane ne ya turo ni wajen Malam Yakubu. Na gaya masa ba zan iya zuwa, Malam Yakubu Azra'ilu ne. Ya ce da shi na zo, shi ne sai na tsaya a nan. Ya tsaya jikin wata sista yake wahalar da ita, ko baka lura ba? Kaga Azra'ilu ne. To ita ma wannan sista da ta dage ta zama Azra'ilu, yawwa, haka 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 haka. Ko baka lura ba? Shi abin da yasa bai san wani abin tsoro ba shi Azra'ilu. Shi shaiɗan. Saboda za a kara. Ko baka lura ba, tsoro yake haɗu da Azra'ilu, yasa bai san wani a wajen sa Azra'ilu ma fa Allah. Ko baka lura, saboda haka zai iya saba Allah, amma Azra'ilu ya san. Ko baka lura ba, to shine yake cewa an turo shi wajen Malam Yakubu ne, Malam Yakubu Azra'ilu ne. Me nake kawo wannan magana? Ina kawo mana magana ne cewa mu daina sakewa wannan mu yana kuncewa. In kana barin wannan ka yana kuncewa, to zai iya sumbulewa. Sumbule wannan kuma baka san ina zai sumbule maka, ko tsakiyar kasuwa ko tasha. An lura? Ko da yaushe ka gyara ɗamararka. Me ya gyara ɗamarar wannan? Shine mutum ko da yaushe ya kasance damuwanka Allah ne. A komai da komai. Lokacin da manzo Allah ya kalli Imam Ali ya ce masa ina jiye maka tsoron mazaje a bayana. Za a diran maka ya Ali. Ya ce amin salamatin min dini. Ya ce ya Rasulullahi, addini na bai ce addinin ka ba wanda zai shafe shi. Ya ce ba matsala ya Rasulullahi, banni da maza. Ko ba ka lura ba? To kaga irin wannan kenan. Amma in ya zama tana cewa akwai matsala dangane da abin da ya shafi imaninka da Allah, to nan ne an ci ka da yaƙi. Shi ne rashin cin yaƙin jahiliya da duk wani azzalumai ma da muminai, rashin samun damar raba ka da Allah, duk kashe-kashen da suka yi a cikin ku da zubar da jini da ɓarnatu da kulle-kulle da suka yi, ko baka lura ba, to in ba su raba ku da Allah ba shine ku kuka yi nasara. Su ba su yi nasara ba duk kashe-kashen da suka yi. Ana ji sun ambaci waƙiya gyalle su ce hasara suka yi, da sun sani ma. To haka duk abin da za su yi sai sun ce da sun sani, da ba su yi ba. Yanzu gashi kuma dama ya gaya masa ai ku gama ƙulla mana, ku ƙulla mana sharri, mu kuma mu taka ƙullu mai sama. To haka aka yi a hatta waƙiyan Zariya da aka yi. To shi da yake cewa na turku hatta ya zahabu li igwa'ihi. To wannan kenan. Idan yanzu ko a harka, bari in ƙara mana dai, in ka ji an iya zuwa an maka tayin zo kai zaɓe, to ka tuhumi imaninka. In har ka ji an maka tayin zo ka yi zaɓe, to wallahi ka tuhumi imaninka. Ba su isa ma su zo wajenka ba. Ana cewa ga wani, ce kai lalla wannan ƙyale shi, yawwa, to ka shiga. Amma har in wani zai iya zuwa ya ce zai maka kamfen ɗin waye mai da kai ɗan siyasa, to wallahi kai ma ka tuhumi kanka. Wani ɗan uwa rana da wani ya gani ya ce masa, wani na ji an ce kai ma ɗan shi'a ne. Ya ce tab, na ne na yi asara, in ji ɗan uwa. Ya ce kamar ya? Ya ce yanzu ni har ba a gane ɗan shi'a ne sai an gaya mutum. Shi yana mamaki a ji shi kuma yana cewa a kai jama'a lalle yake cewa ya yi asara, yanzu shi har ba a iya gane ɗan shi'a ne shi har sai dai a kwatanta. Ai inda na cika ɗan shi'a, ai ba sai ka tambayan ba. Ɗan shi'a sai fara kawo masa siffofin ƴan shi'a, su ne masu kaza, su ne masu kyawawan ɗabi'un nan. Ya dinga ya ce a to ai kuwa ma haka ne haka ne. Ce a to ai wannan ita ce siffar ƴan shi'a, kaga ni da na zama haka da ka zama ai ya ka gani. Ai da an gama kawai za a ce ma ɗan shi'a, amma ni kaga wai har sai ka je ka tambaya an gaya ma kaza kaza, ko baka lura ba. To kaga irin wannan kenan. To in kaga har mutum zai iya zuwa maka ta yin wannan iskancin da ake da sunan wai siyasa, to wallahi ya rena ka, ya rena maka imaninka. Ka gani ko? Yawwa. Amma dai ka cika almajirin Malam Zakzaki a Kano, ka cika ɗa ga Malam Muhammad Mahmud Turi, ai ka gama ture duk wani shaiɗan. Allah, duk wani shaiɗan ka fi ƙarfin ture kuma ba yi ma ture ba. An lura? To shi ne. To sai ke cewa in kuma mutum ya sako sako, to na qayyid lahu shaytanan. Kowa ya zo maka da maganar siyasa, ka yi sakaci ne, ka manta da Allah. Ka lura? Sai a turo maka shaiɗan, kowaye shi, duk rawaninsa, duk a bayarsa. Inda ya zo maka da batun cewa zo ka zaɓi wani kuntukeken ƙato, wai shi ne mafita a wannan zamani, to wallahi shaiɗan ne shi.
Ka gani ko? Shaiɗan ne shi. Ka saboda haka in mutum ya sakaci shine za a zo a kawo masa rida. Allah ya raba mu da sakaci. Ka gani ko? Shi shine ke cewa li igwa'ihi. Ka gani ko? Zai zaba da watonsa jaza'i iradihi, ma'ana sakamakon kau da kai, ɗaukewar sabis ɗinsa daga gwagwarmaya. Bari mu fassara mana da wannan anil haƙƙi, gabarin gaskiya. Fa huwa shaytan lahu lidhalika shaks, shine shaytan ga wannan shaks ɗin, qarinin sai ya zama masa qarinin. Qarini shine ƙawa. In aka cika ana cewa da Allah ta'ala laysa lahu qarinu, bai da ƙawa. Ƙawa shine wanda yake abokin gwamansa. An lura in an faɗi ya ce Allah yana da kamar shabihi, to ƙarini kamar dai kwabo ko zamo abin nan sadiƙinka. An lura wanda kuna tare da shi. Kamar yanzu misali Imam Ali ba kofi ne na manzon Allah ba, yawwa, to kamar haka irin wannan. To in mutum ya sake sai Iblis ya zo ya zama maka ƙari na ɓoyen ko kuma na fili, sai mai da kai abokinsa. Duk inda za a idan da aka da gangan siyasa ce fito za mu je wuri kaza kamfen za mu gani ko, to ƙarina kenan. Allah ya raba mu da wannan ƙarina. Yace mulazimin mai lizimta su kullum suna tare bi qasadi idlalihi, saboda nufin yana son dole sai ya sauke ka shoulder. Qasadi idlalihi wa innahum ay ash-shayatin, su shayatin nan da kaga ashe ba shaydan ɗaya ba ne. Nan sai aka yi mana jami'i ta kowane fage zai iya zuwa maka, ta siyasa mutum ne, na aljani ne, kowane gefe ne zai iya zuwa maka cewa la yasuddunahum yamna'una alladhina ya'ishuna anis sabili, suna hana wanda suke rayuwa kan tafarki kan daidai. To suna zuwa la yasuddunahum su hana su, kaga lil huda, gabanin daidai. Yanzu ba harka ake ba gwagwarmaya ba haka sai da ya dora mu ba, to suna zuwa sun sauke mu gaba ɗaya daga shoulder. To in mutum ka sake za su iya sauke ka daga shoulder. Wannan na mana ne ta zo daidai da daidai, kuma wannan shine manufan da Allah yake da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka gani ko? To sai su zo sai sun yi ƙoƙarin sun ga sun raba ka da wannan layin da manzon Allah ya dora ka, ko imami ko mujaddidi. Ka gani ko? To shine yake cewa yazunnuna wa yahsabuna, sai su rinka tsammanin kuma ai yazunnuna annahum muhtadun, su masu shiryawa ne, ai wayar da kai ne wannan, ai ci gaba ne, ai zai taimaka wa harka. Ka san ita harka kaza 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 matakai ne da ita kala kala, menene da menene, ko baka lura ba. To daɗa in ma matakin ne mu dai ba ku za ku tattake mu, ku ƙyale in tunda an fara tattaki ko yau an je matakin an zo daidai wajen mai magani sai a ce mana miko. Kamar su kansu na mutanen Iran da ake gwada mana, ai su ma akwai matakai da suka biyo ko. To da mutum ya dan kwatanta irin nasu ma, shi ma sun zo matakin da suka zo sai ka kwatanta kai ma sai ka zo a gwagwarmaya a fara kora a zalimai koraye yaran Yahudawa. To kaga sai a ajiye akwatin cewa to yanzu waye ne ya kamata mu zaɓa ya zamo, kar a ce wane yi kaza a ce a yi, a bai jama'a dama su zaɓa. To sai a ba da dama a zaɓa. Amma yanzu ka ko wakilcin garin ku ba a ba ku ku yi zaɓe ko yawwa, saboda in ku za ku zaɓa za ku ce za ku zaɓo gangaren ko na gaske. To kuma ba ita jahiliya ina za a bar su ne abin ai ta tafiya a ribibi. To baka lura ba, kamar yanzu sai suka cewa lokacin da ake wani zama na gyara alaƙa tsakanin Harisawa da wakilai ko, sai da ke cewa ɓangarori daban-daban ya faɗa cewa babu na jahiliya ko a yi ɓangaren abin da ya shafi wakilai, amma ɓangarori daban-daban ya ce duk akwai jahiliya hatta Harisawa. Ko baka lura ce to mun ma irin zama mun fi ba su aiki mai wuya, saurin gama aiki gare shaf shaf. Ga ce masu yi mun ga tsaya ga dibi dibi dibi, a ya faɗi sunan wani a garin ga wallahi wa la ilaha illallah, ashe da ban kaza ne. An lura yana nan da mun sa shi aiki tibi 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 dan nan sai yi yawwa. To kaga irin wannan kenan. To kaga yanzu wannan halin da ake ciki kenan, ka gani? To shine wa yahsabuna ay yadhunnuna annahum mutaduna, su masu shiryawa ne ko shiryayyu ne ilal haqqi zuwa daidai war rashad da abin da ya dace. Hatta idza ja'ana, ana haka ana haka har mutuwa ta zo. An lura? To kaga inda hadarin yake a nan. In kai wasa aka yi maka wasa da imani gaban kwanaki da wani ba Allah ake tattauna yanzu wannan mutanen da suke barna mun tabbata ba koyarwar sayar ba ne suke yi, a ce a haƙura gaba a gyara, ya ce to ni in na mutu kan a zo lokacin gyaran ba. An lura? A gara mu ce ke ɓanna sunan ki ɓanna, yawwa, kuma ba da mu za a yi ba. Mu duk wanda yake ɓanna ne ba karanta ba malam Zakzaky yake ba.
Kamar yadda yake faɗa. Aka ce kai kun fuka mana saƙon ne, ce ah to in ni aka in aka bai saƙo ai ba kaga ya kamata a gane kenan cewa an saba saƙon. Tunda kun yarda mu aka ba saƙo muka kawo ko? To ai kaga tunda muka wannan abin na ce kenan ban yadda ba, to kun yanzu ya ku yadda an saba saƙon. An lura? Kaga shi ma sai zai da nasa falsafa, kuma kaga ya kamata a ce ai an gane akan haka. To wannan shine batun da aka aje. To har abada shi haɗarin sakaci da imani shine ita mutuwa ba a san yaushe za ta zo ba. Saboda haka anytime ɗinka ka zama kana shirin mutuwa ne, ba shirin a rayuwa a duniya ko kai wani abu na daban ba. An lura? Yawwa, to shine wannan. Yake hatta idza ja'ana ay al'ashi fil akhirah. Su wannan wanda suka rumtse da suka rungumi duniya suka manta da Allah, har sai sun zo sun same mu a lahira da shi da wanda ya zama masa abokin nasa. Wata ruwa tana cewa, wata kira tana cewa hatta idza ja'ana jami'in tasniya, sun zo su biyu. Nan aka ce hatta idza ja'ana, har sai ya zo mana shi wa shi wannan din ya zo da wanda ya halakar da shi. Ƙala sai ya zo kuma a gaban Allah ya rinka cewa ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ya shiga uku ya lalace, ina ma ni da kai, ina ma tun da duniya ban taɓa sanin ka ba, ina ma nisan da yake tsakanina da kai kai nisan gabar da yamma. Mashriqaini mahuda mahuda guda biyu, ta ina rana take fitowa? Farin wata fa mashriqaini kenan. Yace ina ma a mahudar rana kake, ina a mafaɗarta. Haka zai ci faɗa gobe kiyama. Abokinsa nan ba ana ɗasa ba a rabuwa, saddiƙinsa ne ya riƙe shi, ya halakar da shi. Da aka je lahira ya ga ba su ɗauki mai cin ba, shine yake cewa ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ina ma ban taɓa sanin ka ba. Kaga wannan rayuwa ba ta yi amfani ba. Ayyuha shaytan, ya kai shaytan, hal lura? Sai ke cewa mithl bu'dul mashriqi anil magharibi, yawwa mafaɗar rana akan mahudar rana akan mafaɗarta. Fa anta, ya ce kai ɗin nan bi isal qarin, tir da aboki. Ka gani ko? Bi isal kai mugun aboki ne, gobe kiyama zai ce da abokin nasa. To yanzu Allah ka sake mutum ya zo ya kama hannunka idima. To suna cikin wannan ne, shi yana zagin sa yana zargin sa cewa shine ya halakar da shi. A ce walan yanfa'akumul yau, wannan maganganun da kuke ba yau ba su yi muku amfani ba. Na ɗaya kenan. Ka gani? Ko kuma zamantakewanku, wani abokinka ne ko maƙocinka ne, ba zai amfanar da ku ba fi hadha yawma a yau, idh zalamtum, alhali kun zalunci kanku, ba wanda ya taimaki kowa a Allah. Kowa ya bi wannan ma da yake da a Allah aka baka haɗu aka yi rububi ka sauke shi daga shoulder Allah, har kuka zo kuka same mu ba wanda cikin ku ya tunawa da wani Allah. To zamantakewa ku ba ta yi amfani ba. Ka gani ko? Yake cewa fi duniya, a nan duniya, in zalamtum anfusakum fi duniya, kun zalunci kanku. Zalunci dama shine ka manta da Allah, shi ma ya manta, ku haɗu kuma ba wanda yake taimakawa wani akan al'amarin da ya faru. Yanzu in a ce al'ummar Najeriya ta je ta samu Allah a halin da take a ciki, duk za a haɗa azzalumai ne da masu mulkin da masu kuɗin da talakawa, duk za a haɗa a matsayin azzalumai. Kaga amma in aka samu wani gungu su suna kira a dawo a ba Allah, da gaske ne ba abun Allah eh to kuka shiru ko ƙyale sa mu ba mu shiru ba, ai kaza kaza, ga wani nan ma su ne suka kashe shi, ga wani can ma su wani ma su suka ƙone shi, kaza kaza kaza, duk a dinga nuno shahidai da sauransu, saboda mun ce a da abu Allah. Haka aka yi, eh ai mun ɗauka zagin sahabbai suke a Ubangiji ce okay. Kawai ka lura, kaga sai a bayani dalla dalla ko. To shine, to an je lahira akwai mafita ga masu amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, wa'inda kuma suka yaƙe su ko kuma su suka yi buris da su da azzaluman mahukunta, duk ɗaya wuri ɗaya za a kai su. Mun dai ji maganar Annabi Isa can, mutanen Annabi Isa a lokacin da muka yi karkare katama na abin nan 50 darasan ko. To in mutum ya koma zai ji a katama, zai ji ake karewa da azzalumai masu zalunci da kuma wanda suka zuba musu ido. In an tashi kiyama zai zama duk ɗaya fi hadha yawma. To shine in zalamtu anfusakum fid dunya annakum fa'ilu yanfa'ukum ɗin nan, cewa ku ɗin nan yake cewa fil azabi, kun riga kun haɗu, ku dukan ku azaba za ku shiga, mushtarikuna kuma annakum mushtarikuna fil azabi, ku duka azaba za ku shiga. Me za ku tsaya kuna mana musu? Kawai ku tafi. Ka gani ko? Sai yake cewa ghaira mujaddid lakum id la yakhaffaf ahadukum an azabi akhirah, ɗayan ku ba zai rangwanta wa ɗaya azabar lahira ba.
Ɗaya ba zai zarta wani a shan wahala ba. An lura? Kuma ba mai ɗaya ba zai ceci wani a cikin ku ba. Ka san akwai wata rana da ake cewa yawmul ukhuwa, gadir ne ko wace rana ce wanda ake alƙawari cewa na ma yawwa na yi ma alƙawari in zan shiga aljanna, in aka ce in tafi aljanna zan ce da Allah ba zan tafi ba sai na ga abokina wani. Shi ma ya ce ni ma na ma alƙawari, na akwai wannan rana alƙawarin cewa ba zan shiga aljanna ba sai ga ƙafata ga ƙafarka. Shi ma wannan ya ce ba zan shiga aljanna ba ga ƙafata ga ƙafarka. Kuma wannan kaga sunna ce ta Sayyida Zahra ko? Ba an ce in ta tsallake siradi za ta tsaya ce yaya? Ta ce masoya na Allah, ce auki haka ne, to kuma ki ɗebo su. To kai ma haka kai wa alƙawarin masoyinka, kaga akwai wannan. To amma waɗanda suka yi abokantaka zamantakewa a nan duniya, kowa ya zalunci kowa, shine ba Allah dama. Wanda ba Allah zai kai ma maganar lahira? Yau an ka ce masa mun je lahira cikin da kai fa tun na gemun nan naka ya fara dan fitowa, ka fara komawa Ustaz. Yau mun je wajen aski sai na san an aski shi. Ashe gemun naka irin na masu lahira ne ba na su ina yan wasan nan da ake kwaikwayon su ake yin gemu zabgege. Ko ka san akwai gemun sunna su, akwai gemun kuma na Allah da Annabi ko? To in mutum na Allah da Annabi ya sani, in na wa'ancan ne ka gane ko? To ya sani. To wannan shine abin da yake faruwa. Sai yake cewa fa anta ya Muhammad, ya Muhammadu, ya ka iya afa anta tusmu summa aw tahdul umiya, yake cewa ya ka iya kana kai afa anta ce ya Muhammadu tusmu summa jam'u asammin shine shibhu shubbiha bihi al-kafir, an kamanta kafiri da shi al-mu'anid mai jayayya. Ce ya ka iya da mai jayayya, kaga dai wannan duk ba ga banani ya fita fefefefes. To amma wannan ce kai Allah gabara ce wannan abu ma duk ƙarya ce. To ya ka iya yanzu iya wannan maganar da na yi, in mutum ya ce ƙarya ne in faffalla masa mari in ce sai ya yarda. To shi ma haka Allah ya ce da manzo Allah ya gama bayani tsaf, komai ya fita tsaf, an ji eh sai ce to afa anta tusmi'u summa, kamar a ce a wajen wani ya ce wannan magana duk kawai dai jin ta yake, a gani. To shine aka ce kai ya ka iya da mutane, za kana jin za ka iya jiyar da kurame? Kaga summa su ne wa'anda su ba kurame ba ne, amma sun ƙi, ba sa so a ce masa Allah, a ce masa manzon Allah. In ma sun ji ba za su ɗauka ba. Kurma mara kunne wani an magana ba zai ji ba, shi mara lafiya sunansa. A nan kurma na haƙiƙa da Allah yake nufi mai jin da ya ƙi ya ji batun Allah da annabi. An lura? Summa abin nan auta hadun umiya, ko kuma ka shiryar da makaho, shi ma shine makaho wanda ya kallafa kansa makanta akan ƙin. In ka ce masa zo gani ga aya ga hadisi a wannan littafi kaza, ya ce ma ba shi ba ya karanta littafi ya shi'a. An lura? An ce kan mai dama saurare ku, to ya ka gani wanda aka ce kai ya zai saurare ka, to ya za ka gajiyar da shi? Eh, an ce in yi magana da ɗan shi a ta minti ɗaya zai saka masa shakku da imaninsa da Allah da manzon Allah. Ya ce in yan shi'a ai shaidanu ne, ai ka yadda. Sai ga mutum yana da guduwa. To ya za ka gajiyar da shi saƙon Allah tunda an riga an ɗora shi a wannan tafarkin ko? To shine ya ce fal mu'anid mai jayayya misluhu, misalin abin nan ne, makaho ne da kuma kurma, fi adami intifa'ihi bi nuril imani, a rashin amfanuwa da haske na imani. Wa man kana fi dalalin mubinin, da kuma wanda ya zama cikin bata a bayyane. Kaga wancan shi kurma da makahon nan, kamar yadda na ce, ca aka yi musu kasu yadda su yi magana da 'yan shi'a. Wa man kana fi dalalin mubin, shi kuma shine wanda ya ce musu kasu yi magana da 'yan shi'a, shi ya sani. Ka lura? To shi a fili kawai ya bata, yanzu ya zai yi hana aji mutanen nan za a saurare su, wallahi sai a bi su. To bari mu dage al'umma. Aka ce a rinka ƙarya ba, in ka ƙarya ka ɓata sunan shi'a, to da babban lada a wajen Allah. An lura? In ji su. Amma mu annabi ce aka yi mana nasirul haqqi bil haqqi, yana taimakon gaskiya da gaskiya. To kaga da ƙarya ƙarya ake kariya da ƙarya, amma ba gaskiya ba ta buƙatar a yi ƙarya a kare ta. Ita fes, ita mai kare kanta ce da kanta. To saboda haka da wanda yake fi zalalin mubin, kaga jahilin da aka rudar ne, ya za aka hana shi ya saurare ka, ya za a yi ka jiyar da shi, balle wanda ya rudar da shi, shi kuma daman ya ma yadda ne. Kaga kamar da na ga wannan nake cewa, wannan yake cewa ɗin nan, ko da ma malam Zakzaki a gaskiya yake, to shi Da yabi Malam Zakzaki wai gara ya mutu ya je an saka shi a wuta. Wuta ba. Ko kwanakin nan da aka kai malama Maimuna ziyara da tana jawa wani ɗan siyasa kunne, ita ma a take ce masa shekara gana da fahimta riga ta kawo tarihi tiran tiran duk abin da aka yi shekarun nan, ka taɓa jin wannan magana daga sai to dogon magana. Ƙarshe dai abin da ta kawo take cewa ni Malam Turu fa motsi kaɗan ya ce bai taɓa sakaci, bai taɓa sakiya, kamar yadda ka san wannan aya da shi aka yi da nake ce an kana sakaci da imaninka. To shine malama take cewa Malam Turu bai taɓa sakaci wani ya cuzo masa wani na'ayi cikin al'amarin abin da sai ya zo masa da shi ba, bai taɓa sakaci ba. Yace wa wutan nan, ai ni bana son shiga wutan nan malama, wuta ina tsoron wutan nan malama, shi yasa ban taɓa saki a raban da zai ba wuta malama, ina tsoron wuta malama, wannan jikin nawa haka take yana yawan gaya mata wuta, ai ina tsoron wutan nan, bana son in je wuta malama, banni kawai ku banni da sayar, bana son in je wuta. A to kaga ashe sayar maganin wuta ne ko kana barin sa kai wauta, daga wauta kuma sai wuta am. To wannan shine yawan abin da Malam Ture ke yawan gaya malama Maimuna cewa ba na so in shiga wuta, ba na so na je wuta malama, ba na so Allah ya kona ni malama. To kaga wanda ya damu da wannan yaushe, to kai ma haka zaka ka rinka kaddarawa, ka ji kana sha'awa ko da wuni ɗaya kai a wuta, kai ce to shikenan sai ka dage. To shine abin da yake kawo ce istifhami bi qasad tasliyati lin nabi. Wannan istifhami afa anta tusmi'u summa aw tahdil umiya, shin kai ne zaka iya jiyar da wanda ya tilasta kansa kurunta shi ba kurma ba, ya makantar da kansa shi ba makaho ba, ka gane? A wa man kana fi dalalin mubin, ko kuma wanda yake a bata a fili, ya bata a fili, shi ya karanta ya gani, shine ya zuga wancan wanda ya tila da zaka shiryar da su zai yi ba, ka gani? Muƙaddara kamar a ce wata rana manzo Allah yana irin tunanin nan da Sheikh Turu wata rana yake cewa ka rasa 'yan Najeriya, kamar ka kama mutum ka tsaga kansa ka zuba masa fahimta kamar ka rufe, tunda ya iya ji tukunna ya iya gani da ido ko da yiwuwa ashe kaga zai iya kama mutum ya tsaga shi, ya tsaga kanka ya zuba ma fahimta sai mai ya rufe, sai ka ji fahimtau mu'minau, sai ka ce salawat, sai Allah wa zalla ala Muhammad wa sai ce na gode Malam Turu babban likita, ashe da na kuna ci ne abin da muke gaya ma. To tunda ka ƙi ka karɓa ta bluetooth, ka ƙi ka karɓa ta zanda, shine muka buɗe muka sa ma memorin gaba ɗaya. Ka gani ko? To irin haka Malam Turu ya rinka tunani. To kamar a ce manzo Allah yana irin wannan tunanin ne shi ma na cewa ya zai ya tsaga kan mutane ya saka musu fahimta. Allah ya ce afa anta tusma summa aw tahdil umiya wa man kana fi dhalalin mubinin. To wannan za mu tsaya a nan, dama ina jin ita ce aya ko? Yawwa, to tasliya ce ban haƙuri ne wannan magana da aka yi manzo Allah. Kamar yanzu lokacin da Sheikh Turi ke faɗin wani ce to ya kai iya malam sai dai kai haƙuri, amma abun yana ransa yana ci masa rai. Su babban burin su kamar yadda yake cewa ɗin nan ina tsoron a ƙona ni. To haka kuma la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma, ta haka yake yana tsoron kowa ya ganka yana jin ma tsoron ka shiga wuta. Amma wata rana da wani yake ce masa Malam Turi kaza, wayansu masu zage-zage da wane ne, shi wancan din ya kulli mutane a rai masu zagin sa, har yake ce ai wane yana mutuwa ko lahira muka je da shi ko gani ne za a saka shi a jahannama ba zan ce na yafe ba zan yafe ba. Ce wutar wutar ba za ka yafe masa ba. Ya ce masa me ya raguwar ka in wani ya shiga aljanna? Ka shiga aljanna to me ka ragu da shi dan wani shi ma ya zo ya shiga? An lura ka duba ka gani jama'a wannan irin tarhibi ne, me ka ragu da shi in dai ka shiga aljanna, me ka ragu da shi dan wani ya zo ya shiga? Ai wa ƴan uwa uzuri haka yake ya gaya wannan ɗan uwan. To insha Allah Ibrahim ya da zango anan ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Uba ha uba Malam Turi. Insha Allah. To.